Kishi ko butulci kashi na 11. To bayan da Abdul ya tsinci kansa a cikin wannan yanayi na rashin dalilin da ya kawo wannan sauyi lokaci ɗaya, bayan ya kira Aliya ya ji wayarta a kashe. Abdul ya juya yana ta kai kawo a tsaye, yana cikin wannan kai kawo bai yi tsammani ba, sai kuwa ya hangi Aliya na tafiya a can gefensa cikin hijabin Islamiyya. Da alama ta dawo ne daga Islamiyya za ta koma gida. Da sauri Abdul ya shiga jerawa Aliya kira tare da tunkarar inda take kai tsaye. Aliya ta tsinkayi wannan kira cikin ƙwaƙwalwarta, sai kuwa ta tsaya tare da juyowa domin ganin me ke faruwa kuma wane ne yake kiranta a daidai wannan lokaci. Da mamakinta sai kuwa ta ga ashe Abdul ne. Ta ji mamakin ganinsa a wannan lokaci domin ba ta yi tsammani ba. Abdul, ashe kai ne? Ta faɗa. Abdul ya ce, Aliya, na kira wayarki a kashe. Ina kuma kuka koma? Na zo na ga gidanku haka, me ke faruwa ne? Wallahi na shiga damuwa, ina shiga da tunani sai ganki. Aliya ɗauke da murmushi a fuskarta ta ce, Allah sarki Abdul, aiki ake mana, za a yi mana sabon gini ne na zamani. Ni ma kuma dama ina so na kira ka, ka san na gaya maka a waya cewar baban mu Naukawa Auwalu yayan babanmu ya zo akan batun ɓatanta. Aliya ta ba shi labarin yayansa Habibu da dawowarsa gida bayan tsawon lokaci tare da batun sabon ginin da ake yi musu wanda ya tarar ana yi, da kuma batun da ake kai kan maganar ɓatan Munau. Suna tsaye suna tattaunawa, Abdul ya ce su ƙarasa ya ga gidan da suka koma. Ya je ya ɗauko babur ɗinsa ya ɗauke ta suka tafi. Gidan da suke yana bayan layin nasu babu nisa. Bayan sun je nan ma dai suka tsaya suna tattaunawa. Nan Aliya ke zolayar Abdul tana faɗin, gaskiya Abdul na ji daɗi, ko ba komai aƙalla da ‘yar uwata ta samu wani wanda ya damu da ita. Kai mutumin kirki ne kuma na fahimce ka, ka daɗe da sama wa ‘yar uwata gurbi a zuciyarka, da haka da zarar ta dawo gida zan baka ita ka aura. Abdul ya ce, Aliya kenan, a yanzu dai ni ma ba zan iya cewa komai akan Munau ba, ko ina son ta ne ko kuma kawai tausayi nake ji. Amma tabbas kullum tana cikin tunanina. Yarinya ce mai nutsuwa da kamun kai, bugu da ƙari ga ta kyakkyawa, sai dai ta tsinci kanta cikin wata kalar rayuwa ta rashin kulawa, kamar ba ta da ‘yanci a rayuwa. Ta haka tana buƙatar a baka agaji domin ta yi rayuwa mai kyau. Aliya ta ce, gaskiya ne duka maganganunka Abdul, lalle ka fahimci Munau da kuma rayuwar da take kai. Munau mutuniyar kirki ce, ina da yaƙini a kanta, insha Allahu duk inda ta shiga za ta kasance cikin kariyar Ubangiji. Wanda ya samu Munau a matsayin matarsa tabbas ya yi dace. Yanzu ka dube ni, a yanzu ni misali ce ta nagartar Munau. Munau ita ta shiga rayuwata, ta raba ni da ɗabi'una marasa kyau da nake yi a baya. Na daina bin maza, a yanzu ba na yarda namiji ya tare ko da gabana ma, bare kuma wani furucin baki, bare kuma ya taɓa jikina. Yanzu ina zaune da kowa lafiya, na shiga Islamiyya ina koyon addini. Gashi ina sana'ata a ƙofar gidanmu. Wannan duka gudunmawa ce da Munau ta bani a rayuwa. Ita ta sama min sabuwar rayuwa mai inganci cikin farin ciki. Aliya ta numfasa kamun ta ci gaba da faɗin, Abdul, babu abin da yake damuna sama da yadda mutane ba su fahimci wace ce Munau ba. Wannan kuma duka na da nasaba da baƙin hali da munafuncin waccan tsohuwar kakar ta Baba Yabi. Yanzu hatta mahaifin Munau kallonta yake a matsayin mai laifi wacce take neman lalata rayuwarta. Yanzu ta kai ga ana zargin Munau da shiga duniya domin ta yi rayuwar kanta. Ina da yaƙinin Munau tsananin rayuwa ne ba zai sa ta sai da mutuncinta ba duk inda za ta tsinci kanta kuwa. Wannan ya sa har yanzu ban ba da labarin abin da ya faru tsakaninka da ita ba, domin babu wanda zai iya magana da shi bare ya fahimce ni. Gaba ɗaya iyayena da ‘yan uwana haushina suke ji. Kai shaida ne a gidanmu babu wani na kirki a halayya ko ɗabi'a. Shi ya sa yanzu nake rayuwata ni ni kaɗai. Munau kuma ina yi mata addu'a kullum. Kiran sallar magariba da aka yi shi ya katse musu wannan tattaunawa. Aliya ta kawo masa ruwa ya yi alwala ya tafi masallaci da ke gaban gidan nasu. Ita kuma ta koma gida ta yi tasa sallar. Bayan da aka idar da sallah, Abdul ya dawo lokacin tuni Aliya har ta fito tana jiran dawowarsa.
Tana tsaye a cikin babur ɗin nasa. Abdul ya ce, "Ki yi haƙuri fa, ai ban sani ba, ashe kin fito kina jira na." Ta ce, "A'a babu komai, ai na ga wayata ma tana wajen caji ne. Kar ka dawo muna kai ta jira na kuma shi ya sa na fito da wuri. Kar ka je ka riƙa kira na bayan wayar ba ta hannuna." Aliya da Abdul suka shiga yin hira yadda ta kamata su fahimtar da mahaifin Munau abin da bai sani ba a kanta na zamanta da Baba Yabi da kuma abin da ya faru da ita, domin su sauke shi daga kan fahimtarsa wacce Baba Yabi ta ɗora shi a kai. Haka kuwa suka yi, suka samu Auwalu mahaifin Munau. Aliya ce ta gabatar da Abdul a wajensa ta ce, "Kawu, dama mun zo ne muna so mu tattauna a kan batun Munau. Wannan sunansa Abdul, shi ne ya taimaki Munau kafin ta ɓace. Kuma tun daga wancan lokaci shi ma bai zauna ba, yana ta neman ta domin ya dawo da ita gida, domin ya fi kowa ƙoƙari a kanta. Kafin wannan kuma ya kamata ka sani cewar duk abin da Baba Yabi ta gaya maka a kan Munau ba gaskiya ba ne. Wallahi ba gaskiya ba ne abin da ta gaya ma a kan Munau." Ta ci gaba da faɗin, "Munau ta shiga ƙunci da damuwa sosai lokacin da ta kasa fahimta da kuma lokacin da ka kasa fahimtar ta a waya, kuma ka ƙi ba ta damar ta yi maka bayani. Duk wani ƙoƙari Munau ta yi shi a kan Baba Yabi, amma matan nan ba ta taɓa faɗa alkhairi a kanta ba, kullum sai ɗauke mata albarka. Sannan Munau ba ta bin maza kamar yadda Baba Yabi ta faɗa, wannan kawai kariya take baiwa kanta. Tana so ta sa riga ganin baiken 'yarta ne kawai, tana so ka riƙa ganin baiken 'yarka, amma ba gaskiya ba ne." Aliya ta yi masa bayani sosai na irin rayuwar da ake yi a gidan da kuma zamantakewar Munau da Baba Yabi da kuma sauran 'yan gidan da duk abin da ya faru har zuwa yau. Auwalu ya kaɗu sosai da jin wannan bayani na Aliya. Lokacin da ta fara magana yana kishingiɗe, amma bai san lokacin da ya tashi ya zauna ba. Sai dai bai gama kiɗima da lamarin ba sai lokacin da ya ji bayanan da ke bakin Abdul. Abdul ya ba shi labari tun daga ranar da ya fara ganin Munau da kuma lokacin da ya kai mata ɗauki a hannun samarin da ke ƙoƙarin yi mata fyaɗe har zuwa kai ta asibiti da ya yi. Ya ɗora da faɗin, "Gaskiya Munau tana cikin ƙunci na rayuwa. Damuwa ta yi mata yawa kamar yadda likita ya shaida min. Sannan ita da kanta ta gaya wa likita ba za ta iya komawa gida ta ci gaba da rayuwar da Baba Yabi ba. Ta ƙwammaci kowace rayuwa a kan ta ci gaba da zama da ita. Wannan shi ne ya sa ta yi wani wajen domin ta canza wa kanta rayuwa da ta fi dacewa da ita mai inganci, ba irin wacce take yi ba. Maganar gaskiya, zamanta da Baba Yabi babu alkhairi, domin kuwa za ta rusa mata tarbiyya ce. Za ta watsa mata rayuwa ta tarwatsa mata ita." Ai Auwalu rasa abin da ke yi masa daɗi ya yi, bakinsa ya masa nauyi, kansa yana juyawa, yana ganin duhu. Sai kuwa ga hawaye na gangarowa zuwa kan fuskarsa. Aliya da Abdul suka shiga lallashinsa saboda irin yadda ya shiga kiɗima ya rasa me yake yi masa daɗi. A ce ‘yarsa Munau ce ke yin wannan rayuwa, ita ce ke fuskantar wannan barazana da ƙalubalen rayuwa. Menene riba a gurin Hamisu idan ya yi sakaci da riƙon ‘yarsa wacce kamar shi ya haife ta a cikinsa? Ya rasa ta yadda zai kwatanta al'amarin da yacce mahaifiyarsa Baba Yabi ta ɗauki wannan al'amari ta yi wa ‘yarsa riƙon sakainar kashi, ta rabo shi da ‘yarsa wacce yake so guda ɗaya, wacce ta kasance sanyin ido a gare shi. Auwalu ya shiga damuwa. Wannan kenan. To masu sauraro, za mu kwana a nan sai kuma haɗu da ku a shiri na gaba. Sunana Ɗan Malam Babura da na rubuta kuma nake karantowa. Ga baƙin zuwa wannan tasha tamu, sai ku yi mana subscribe, ku yi like, ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shiri a kan lokaci. Masu sauraro, assalamu alaikum.